Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, yayin da za ku ji cewa ƙasar Iran ta mai da zafafan martani zuwa ga harin nan da wato aka yi mata har aka kashe Ali Larijani, wanda a yanzu Iran ta mai da zazzafan martani cikin ƙasashe tara, ciki har da ƙasar Isra'ila, inda ta mata babbar ɓarna, kuma kazalika ta ƙara kai hari Bahrain, Oman, Saudi Arabia, Qatar da ma wato ƙasar Libya. Duk da cewa ƙasa ce ta Afirka, ta kai hari ta lalata wato bututun man fetirin da ake fitar da mai daga ƙasar ta Libya zuwa wannan ƙasa ta Turai. Wanda babu shakka dai a halin yanzu wannan martani da ƙasar ta Iran ta mayar bayan kashe Ali Larijani wanda a ƙasar Isra'ilan da Amurkan suka yi. Wannan hari na ramuwar gayya sun farmaki ƙasashe ne guda tara, inda kuma dukansu babu wanda Iran ba ta yi hari wanda ya girgiza su ba. Musamman ma wannan ƙasa ta Isra'ila, inda babban birnin Tel Aviv ɗin dai da kuma Haifa duka sun masu illa. Kuma batu da yake bayyana, akwai wasu daga cikin manya na ƙasar nan ta Isra'ila su ma sun baƙunci lahira, wanda da har da sojoji a ciki. Wannan yana nuna cewa ƙasar nan ta Iran fa duk yanda suke so su kai ta ƙasa ba za su iya kai ta ba da yardar Ubangiji. Duk yanda suka hanga suka hango da irin kai hare-haren da suke yi, Jamhuriyar Musulunci na kakkaɓe wasu, wasu kuma suna faɗa mata. Amma a hakan wannan martani da ta mayar tabbas ya nuna cewa Iran har yanzu akwai kayan faɗa, kuma sannan kuma a kan gwiwoyinsu suke har yanzu, wato a kan digadigai, domin ƙasashe tara da ta kai hari a rana ɗaya a lokaci ɗaya, wannan ba ƙaramin wato lissafi ba ne da kuma wato cewar sun kai sun kawo. Ga dai Alisuwa.
To alhamdulillah jama'a, manya-manyan hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai, na tabbatar da masoya su ta jiran update. Akwai update kala daban-daban. To abin ne da yawa. Wai Hausa suka ce idan ana sallah ba a magana, shiru ake yi. Idan ana sallah ba a magana, shiru ake yi. Amma manya-manyan hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a cikin daren nan, wanda bata taɓa kai irinsa ba, kuma bata taɓa yin target ɗin gurare daban-daban na guraren ƙasar Amerika da ƙasar mamaya ba, da kuma su ƙasashen da aka haɗa kai da su aka kai mata hari, bata taɓa yin target ko kuma target ba irin na wannan karan. Kuma bata taɓa yin assassinating ɗin sojojin manya-manya daga ƙasar mamaya ba, manya-manya ko sojoji ko kuma waɗansu dai masu tsaro a ƙasar mamaya ba irin yau. Yau assassinating ɗin da ta yi ba a magana. Sannan kuma ba ma wannan na kawo muku ba, daman already su wannan ƙasashen sun ta saba kai musu hari. Yau dai harin Jamhuriyar Musulunci a cikin harin yau, hari na 22 da ta kai a ƙasashe ƙwaya tara, to a ciki har Afirka ma ta samu rabanta. Idan na ce Afirka ta samu rabanta, har da Libya. Zan so in yi bayani akan Libya ne kawai, da kuma sauran ƙasashe daban da kuma ƙasar mamaya. A sauran hare-haren da ta kai a ƙasashe, ta yi ɓanna sosai, kuma ta lalata abubuwa sosai, kuma ta ba duniya mamaki sosai, wanda har yanzu hare-hare suna nan suna sauka. Amma hare-haren da ya fi jijjiga duniya, ya fi tsoratar da mutane, shine harin babban birnin a ƙasar mamaya, wato babban birnin Tel Aviv da kuma Haifa. Hari na biyu kuma shine wanda ta kai ƙasar Libya. Yau ma dai Libya ta shiga layi. Amma Libya ina ta kai hari ne? Libya ba wani gurare ta kai hari ba, ko cikin gari ko kuma a rumbun ajiye makamai ko kuma wasu gurare dai daban na American ko na ƙasar mamaya, ba shi ta kai hari ba. Inda Jamhuriyar Musulunci ta kai a Afirka, a Libya, shine ba ko ina ba, ta kai magudanar gas, wato bututun da yake ɗaukan gas daga Libya ya shiga da shi Turai. To Jamhuriyar Musulunci ta lalata wannan, yau ya tashi daga aiki, ta lalata shi, wanda already idan ba ku manta ba, bayan gas ɗin da take ɗauka a Libya tana da shiga da shi Turai, kuma akwai aikin da aka ɗauko daga Libyan zai shigo Najeriya, zai shigo Niger, daga Niger ya shigo Najeriya, nan ma a dinga ɗauka musu gas ana kai musu shi Turai. Shi ma Jamhuriyar Musulunci ta lalata wannan aikin, kuma ta lalata sauran gas ɗin gabaki ɗaya. A cikin hari na 22 22 da ta yi a ƙasashe ƙwaya tara, kuma shine hari na 63, wanda already yanzu an shiga 64. Babban abu idan ka cire Libya, babban abin da ya fi tara duniya hankali shine irin ƙazamman har-haren da ta kai a ƙasar mamaya, wato a babban birnin Tel Aviv da kuma Haifa.
Wanda a yanzu haka ba a san iya adadin mutanen da suka mutu ba, wanda ƙasar mamaya take ɗaukan, take iban gashinta a hannunta, da kuma iya assassinating ɗin manya-manyan mutane da ta yi. Ta yi assassinating ɗin manya-manyan mutane na ƙasar mamaya, wato sojoji ne, ma'aikata ne, wanda ana tunanin cewa wanda suka naɗa wanda zai gaji Benjamin Netanyahu, wato firaministan ƙasar mamaya wanda Jamhuriyar Musulunci ta kashe, wanda zai gaje shi ma ana tunanin cewa cikin daren nan ta kai shi lahira, wanda zai gaje shi ma kenan. Sannan kuma abu na biyu shine ta je ta lalata dukkan wasu matatan mai, in dai matatar mai ne da ƙasar mamaya, ta lalata shi ga baki ɗaya. Sannan duk ta lalata wata matatar gas wadda take sarrafa ƙasar mamaya, babu shi ga baki ɗaya, kama da su Haifa da su Galili da dai sauran garuruwa da yawa. Kuma sannan ta kai munanan hare-hare a ƙasar, a guraren da ƙasar mamaya ta mamaye, wato wanda yake ɓangaren Falastinawa. Ta kai mugayen hare-hare wanda har yanzu ma ba a samu damar an ibi sauran gawaki ba. Iya abin da zamu iya kawo muku cikin daren nan, saboda abubuwan ne da yawa. Wai an ce in ana sallah ba a magana, sai dai a yi shiru. Amma dai yau kan gaskiya kai yayi zafi. Yau ta nuna musu yaren da suke ji, wato yaren da suke yi yau shi aka yi musu. Kuma daman ta riga ta faɗa, kuna ƙarawa muna ƙara muku, kuna ƙara mana muna ƙara muku, kuna ragewa muna rage muku. Sannan kuma ba magana sulhu. Magana sulhu dai yanzu duk wanda ya ce maka ga iya adadin faɗan nan inda zai tsaya, to yayi maka ƙarya, yayi maka ƙarya. Musamman shahadantar da aka yi da Ali Larijani, yayi maka ƙarya sosai. Saboda haka al'ummar Annabi, ku ci gaba da
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Ali Suwaga kan wannan al'amari na mai da martani na harin ramuwar gayya da ƙasar ta Iran ta yi akan wannan ƙasashe guda tara, wanda babu shakka dai martani ne da suka yi shi wanda wato za su mai da shi a mazaunin kashe Ali Larijani da aka yi. A yanzu dai yaƙin yana ci gaba da sauya zani a kullum, a kuma kowane lokaci, saboda irin yadda abubuwa ke canzawa da kuma yadda irin abubuwa ke nunawa. A halin da ake ciki a yanzu, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙasa ce wadda yanzu a faɗin duniya babu wata ƙasa da ta tsaya wa ƙasar Amurka da Isra'ila a zuciya sama da wannan ƙasa. Kuma babban abin da yake ƙara ci masu tuwo a ƙwarya, duk irin yadda suka tsara yaƙin, kafin fara shi sun yi tunanin cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba za ta iya tunkara su ba, bare har ta hare, wato ta tare dukkan hare-haren da suke kawo mata ko za su kawo mata. Sai kuma gashi an fara yaƙin, ƙarshe dai suna ta kai kawo, har ƙarshe ma har Donald Trump yana neman tallafin ƙasashen NATO da ƙasashen Turai duka su kawo tallafi gare shi domin buɗe Hormuz. A yanzu dukkan waɗancan batutuwa abubuwa ne da ake kallon su da cewa Trump ya fara ƙosawa da a gabatar da fara wato daina yaƙin, amma ina, ƙasar Iran ta ce in nan da shekara nawa ne za ta ci gaba da gwabzawa. A halin dai da ake ciki a yanzu, wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ta ishe su gayya, domin ita kaɗai take tunkara su kuma ba tare da tallafin wasu ƙasashe ba fa. Su kaɗai suke yaƙin, kuma a haka ma da irin kare kansu da suke da makaman kansu suke yi, wanda a cikin takunkumi duka kuma suka samu kaiwa ga yin wannan ƙarfi. To ina ga a ce da ba su da takunkumi? Ai abin sai a ce Iran za ta gagara yadda ba a tunani, duk da yanzu ma ta gagara. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce?